Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
A yau ma shirin Bakan Gizo na da tauraro, wato shahararren ɗan wasan nan mai da suna Al'amin Buhari, a inda muka fara tattaunawa tare da shi amma ba mu karkare ba. Shi yasa shirin ya sake dawo da wannan tauraro namu domin ci gaba da tattaunawar da muka ɗauko. A don haka masu kallonmu, sai a gyara zama domin ganin yadda wannan rukuni namu zai kasance. Ai kallo lafiya.
Idan bai mun ba, na gani babu ni ba zan ji daɗin yin sa ba, ko kuma a wasu dalilai nawa sun sa ba zan yi su ba, nakan kira mai fim in ce, "Ka yi haƙuri, Allah ya haɗa mu wani lokaci," ba tare da dai an samu husuma ko rashin jituwa ko rashin fahimta ba. Zan iya fahimtar da shi dalilin da ya sa ba zan yi ba, kuma zai fahimce ni kuma zai gamsu. Amma duk fim ɗin da ka ga na fito, dama da amincewa ta da yarda ta, kuma na karanta, na san role ɗin da zan playing, sai in karɓa kuma in zo in yi, insha Allah.
To, a cikin wannan harka, menene ka taɓa fuskanta na ɓacin rai ko baƙin ciki da ba za ka manta da shi ba, da in ka tuna sai ka ji hankalinka ya tashi?
Wato a cikin wannan harka, babban abin da idan na tuna yake ɓata min rai bai wuce rashin sanin darajar mutum ba. Idan ya zamana misali a ce wani ya kira ka aiki, kun yi magana da shi ta fahimta, ya fahimce ka kuma ya amince ka zo ka yi masa aiki, ya raba ka da iyalanka, ya raba ka da garinka, ya raba ka da makwancinka da duk abubuwan jin daɗinka na rayuwa, ya gayyato ka, ka baro garinka, ka zo kana mara aiki, ya zamana cewa rashin kyautatawa ya shiga. Wannan kusan kamar kira ma nake yi da babban murya da daraktoci da furodusoshi su ƙara sanin darajar aktocinsu. Idan ka gayyaci mutum, ko a garinsa ne ka je za ka yi aiki da shi, ya baka lokacinsa, ya amince zai yi, ka amince za ka yi da shi, to tsakaninka da shi ya zamana akwai kyautatawa. So duk mutumin da zan yi aiki da shi, ko a masana'antar mu ta film industry, ko kuma wani gefe na harkoki da muke dan gudanarwa wadda bai shafi harkar industry, ni dai abin da nake kira ga abokan sana'ata shine kyautatawa. Domin duk mutumin da ma zai kira ni sana'arsa bai kyautata mun ba, Allah ya sani nakan ji haushi, kuma na tuna nakan ji haushi. Ni dai daidai gwargwado, ba yabon kai ba, zan yi iya ƙoƙari na, zan yi iya ƙoƙari na ni idan ka gayyace ni in ga na kyautata maka. Dalili kuwa saboda na yadda idan har na amince zan yi maka kuma na zo ban kyautata maka ba, ban tsaya na yi maka da kyau ba, ni na yadda ko baka tambaye ni ba, Allah zai tambaye ni. To shi yasa nake ganin cewa in har zan so in kyautata maka, to don Allah kai ma ka daure ka kyautata min, ba don komai ko saboda gaba. Wannan shine dalili na.
To, me ya fi daɗaɗa maka rai a cikin harkan da ba za ka manta da shi ba?
Abin da ya fi daɗaɗa min rai a harkar nan shine kasancewar yanayin yadda muke sana'ar mu haɗu. Kamar misali, wani lokaci mukan baro gidajenmu kamar yadda na faɗa a baya. Kaga Kanawa sun fito, Jasawa sun fito, mutanen Kaduna sun fito, sai a kai mu wani garin daban, a je a yi camping ɗinmu. Mu je mu samu kamar kwana 10, kwana 20, wata guda muna zaune, mun kafa wata duniya ta musamman, muna yin harkokinmu. Abin da yake daɗaɗa min rai shine wa'yancan sun baro garinsu, wa'yancan sun baro garinsu, wa'yannan sun baro muhallinsu. Mun zo mun haɗu, mun zauna lafiya, mun yi harkar lafiya. To babban ma abin da yake ɓata min rai ma shine ranar da za a rabu, sai ka kawo mutum zai kuka. Saboda an yi wani sabo, an kafa wata duniya da bata wuce ta kwana 10 ba, ko sati 2 ko wata guda. An ji daɗi, an fahimci juna, an ƙulla zumunci. So wannan abu yana faranta min rai. Ran da aka tashi rabuwa kuma aka ce yau fa an gama aiki, kowa zai tafi garinsu. Kana jin daɗi a ranka, zaka tafi ka ga iyalanka, kwana 2 baka gansu ba. Sannan kuma kana jin takaicin yanzu ɗan rayuwar da aka yi shekaran jiya da jiya da satin can da ya wuce, yanzu ya wuce kenan. To a haka haka sai ga wata rana An waye gari ɗaya daga cikinmu, ko mace ko namiji, a ce wane ya kamu da rashin lafiya ya rasu, ko wane ya yi accident ya rasu, sai ka tuna da irin zaman da aka yi, sai ka duk akwai irin wannan. Magana ta gaskiya, harkar mu ta industry tana da daɗi. Akwai fahimta a ciki, akwai ilimi a cikin industry, akwai arziki a cikin industry, daidai gwargwado kuma muna fuskantar jin daɗin haka.
To gashi ku malamai ne na zahiri wanda komi kuna nuna shi a zahiri ne, amma wayansu sukan koma kuma suna ce kuna ɓata tarbiyya, lamarin yake?
To, shi maganar da wasu suke yi na cewar masu fina-finan Hausa suna ɓata tarbiyya, ni magana da zan yi a nan shine, duk mutumin da yake kukan cewa ana ɓata tarbiyya, to dama can shi bai tarbiyyantar ba, ko kuma shi bai taso a tubali da zai zama cewa shi ma an tarbiyyantar da shi ba. Dalili ko shine babu yadda za a yi ka ce wani yana ɓata maka tarbiyya. Tarbiyyar nan fa ta Allah ce. Duk yadda ka kai ga son ka tarbiyyantar, matuƙar Allah bai tarbiyyantar maka ba, ba zai tarbiyyantu ba. Haka zalika kuma duk yadda kake son ka ɓata tarbiyyar wani, idan Allah bai ɓata masa ba, baka isa ka ɓata masa ba. Kamar arziki ne, idan Allah bai baka ba, duk wayanka ba za ka samu ba. Idan kuma Allah ya baka, duk wayan mai son ya raba ka da shi ba zai raba ka da shi ba. Saboda haka, mu dai abin da muka sani shine, kamar yadda na gaya maka da farko, wa'azantarwa muka ɗauki abu. Abin nufi shine akwai fina-finai da za ka ga akwai karuwai, akwai 'yan daudu, akwai malamai, akwai jahilai, akwai masu arziki, akwai matalauta, akwai almajirai. Kowanne ɗan adam ma ka ajiye ma harkar fim, rayuwar ɗan adam ma kanta gabaki ɗaya ai fim ce. Daga lokacin da mutum ya zo duniya, ya fara rarrafe, ya miƙe, ya fara tafiya makaranta, aka fara ciyar da shi, aka fara koya masa sutura, ya zo yana sawa da kansa. Sai ka auna ka ga cewa a yanzu a shekaruna a yanzu na iya in sa riga, na iya in sa wando, na iya in yi tsarki, na iya in je in bauta Ubangiji. Idan na kalli kuma tsofaffin da suka shekara, suka ninka shekarunsu irin nawa ko biyu ko uku, sai in ga kuma wani abun ba sa iya wa kansu. Sai ka koma baya sai ga yaro ne ƙarami baya iya wa kansa wani abu, sai dai iyayensa su masa. Kuma ga wannan dattijo ne, kaka ne, shi ma kuma ya kai shekarun da baya iya wa kansa wani abu. Ai ta zama rayuwar fim. Abin da ya sa na kira shi ta zama rayuwar fim, saboda abin da 'yan fim suke nuna ne ga farkonka, ga tsakiyarka, ga ƙarshenka. Sa'annan kuma farkonka da ya ka fara, tsakiyarka ya ka ginu a kai, ƙarshenka kuma ya zai kasance. Saboda haka maganar cewa wai ana lalata tarbiyya, ba lalata tarbiyya muke yi ba. Abin da muke nuna shine yaya rayuwa take kasancewa mutumin da ya ɗauke ta. In ka ɗauke ta da zafi, ga yadda za ta kasance maka. For example, dan yanzu ni Al'amin Buhari na fito mutum ne mai shan jini. Saboda me? Wata duniyar ta yaudare ni akan cewa idan na kashe mutum, na sha jininsa, ko na ɗauki wani part na jikinsa, na je aka yi wani sihiri da shi, zan zama mai kuɗi. Kai da kake kallo baka da wannan ra'ayin. Tunda baka da wannan ra'ayin, sai ka nutsu ka ga cewa wani saƙo nake ƙoƙarin aika wa duniya. Saƙon da nake aika wa duniya shine masu hali irin nawa ga fa yadda za su kasance. Na farko za ka ga ko mutum ya haukace, ko ya shiga hannun hukuma, ko kuma dukiyar ta lalace saboda dama ba a gina ta dan Allah ba. Ka fahimce ni? To saboda haka sai kuma ka ga wani mutum ya taso yana tare da iyayensa suna zaman lafiya, amma ya je ya auro wata matar da ta zo ta lalata tarbiyyar gidansa, ma'ana ta raba shi da iyayensa, ta raba shi da matarsa, ta raba shi da 'ya'yansa. Kuma yana faruwa a zamanin da muke ciki a yanzu. Sannan kaga wata 'yan mata misali a yanzu, kaga sun sa hijabi bulum bulum ƙatoto har ƙafafuwansu, amma a ciki sun sa ɗamammun kaya. Saboda me? A gidansu ba a san suna sa ɗamammun kaya ba. Idan suka fita inda za su je kuma sai su cire wannan babban lulluɓi da suka ɗauko a gida, saboda a unguwarsu ana kallon su, ai 'yar gidan malam wane ne ko 'yar gidan alhaji wane ne, ai da mutuncinta da kimarta, ai wannan ne ma za ka iya aurenta. Amma idan ta fita kuma sai ta cire shi ta sa a jaka ta tafi ko gurin biki ko gurin fati ko kuma gurin samari da makamantansu. To kaga ai ba mu ne muka ce ai wannan ba, amma da muka ga ana yi sai muka ga cewa wannan wata idea ne ma don mu daɗa fahimtar da mutane fa ya kamata mutum ya ji tsoron Allah ne a kowane irin yanayi ya samu kansa. Tsoron Allah ba a riga yake ba, tsoron Allah ba a fuska yake ba, tsoron Allah a zuciya yake, tsoron Allah ba a harshe yake ba. Dalili, saboda akwai mutanen da za su so su sa maka sutura ka gansu manyan mutane, kana rusuna musu, kana girmama su, amma a zuciyarsu babu Allah.
Jama'a masu kallonmu, wannan kenan a cikin rukuninmu na tauraronmu a yau. Sai mu ce mun gode da wannan lokaci da shahararren ɗan wasa wato Al'amin Buhari ya bamu a cikin wannan rukuni namu na taurari. Da fatan mai kallo ya ƙaru da irin tattaunawar da aka yi.